To babban abin da yake faruwa a siyasar Najeriya ko kuma ga 'yan siyasar Najeriya, wato sukan fifita son kansu fiye da son ƙasa da kuma zaman lafiyar ƙasa. Wannan dai zaɓe da ake a Najeriya tun daga 2015 ake samun ci gaba, ake samun ci gaba, ake har aka zo wannan zango ake burin kan cewa sakamakon zaɓe daga rumfar da aka kaɗa ƙuri'a a tattara a tura ta hanyar electronic, ta hanyar lantarki, kwamfuta ko kuma WhatsApp ko ma menene, a tura can matattarar zaɓen. Sai suka yi tsayi, suka yi tunani, suka ce to idan an mana haka ai kwa muna tsammanin za a mana sakiyar dabaruwa. Sai suka ce bari, sai suka zartu majalisar dattijan kenan, sai suka ce ai gara a ce a yi tuƙa-tuƙa, a ɗau sakamako a hannu, in bai man daɗi ba a kan hanya sai mu gyara kayanmu, a ce mu ne muke bisa. Wannan zargin da 'yan ƙasa suke musu kenan. Aka zo aka fidda wannan haka, 'yan ƙasa suka yi ca, suka ci ba su yadda ba. Ai zancen cewa a yi tuƙa-tuƙa aika sakamako ta takarda ya riga ya shuɗa. Tilas majalisar dattijai su zartar da doka kan cewa sakamakon zaɓe daga rumfar zaɓe zuwa matattarar zaɓe, wato dole a yi shi ta hanyar kwamfuta a aika. Aka mai da doka, majalisar dattijai suka zauna suka yi tsayi domin suna da irin nasu hikimar, saboda kar a zo a yi abin da watakila ba za su ji daɗi. Sai suka to mun yadda a tura inda yanar gizo a tura ta lantarki, inda ba yanar gizo a tura ta hannu, tuƙa-tuƙa. To kaga ashe me ya amfanin goya biyu? Dole ɗaya kamata a zubar, shi na tuƙa-tuƙa, aikan lantarki nan. Akwai Starlink, akwai kafofin yaɗa ya aika saƙo ta lantarki. Ga injiniya na lantarki zai man cikakken bayani. Amma a ce wai akwai yanki a Najeriya da ba a samu wannan abin, ba a samu yanar gizo. Kuma abin takaici, abin da ya ɓata mu rai shine su ma majalisar wakilai da farko suka lamunce cewa aika ta electronic. Kuma me aka gani, me aka wani lallashi aka musu, wani ƙunshi aka shirya, yanda ake zargi, suka ce mu ma mun yarda da abin da majalisar dattijai ta yi, a tura wani ɓangare a tura ta lantarki inda yanar gizo, inda ba yanar gizo a tura ta tuƙa-tuƙa. To wannan abin duk dai ƙumbiya ƙumbiya ne da ake tsoron kada wanda suke kan gadon mulki a kada su. Shine wannan ake wannan shirye-shiryen.